Ya masa wa'azi ko bai masa wa'azi ba? Irin wannan exactly ya faru. Wani malami cikin malamanmu yana ambata, ɓarawo ne uwarsa ta masa nasiha. Ai ba ɓarawo ba, bawan Allah ne uwarsa ta masa nasiha. Ni alƙawarin da nake so ka ɗauka min tsakanin na da kai shine duk inda ka je ka ɗau alƙawari ba za ka yi ƙarya ba. Shi kaɗai yake taimakonta, shi ne yake mata kaza, shi yake mata kaza. Kuma ya ce zai tafi neman karatu. Bayan ta bashi abin da ya sauka, ce to ilimi kace za ka yi, dole za ka rabu da ni, je ka. Ta haɗa masa daloli da abubuwa a cikin jakarsa. Suna cikin tafiya sai barayi suka tare su. Kai me kake da shi? Sai wannan yayi ƙarya, sai a bincika sai a gani. Kai wannan me kake da shi? Aka zo kansa. Za a tasgade shi, aka ce kai mene a cikin jakanka? Ya ce ai banda wannan jakar ma ga wata can ba ganta ba. Mene a ciki? Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Waccan ne ma mai kuɗin. A cikin kuɗin ma akwai dubu kaza na dala, akwai kaza na kaza. Ya suka ce ko ba can. Babban su ya ga ana ɓata lokaci sai ya taho. Me ya faru ne? Yake cewa ai wannan ne muna tambaye shi, ya ma ƙara mana bayani, yana cewa an ajiye masa kaza. Kai me ya ce ai ga abin da na faɗa, sun tambaye ni ne me ni a kayana, na ce musu da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne. Ya ce kai mahaukacin ina ne, kowa yana ƙarya, kai ma kai ƙarya mana, kai sa'a ka tsira. Ce mahaifiyata na yi alƙawari da ita, duk inda nake ba zan yi ƙarya ba, duk inda nake ba zan yi ƙarya ba. Kawai babban 'yan fashi sai ya koma gefe yana kuka. Mu Allah ya ce kar mu yi mu yi, wani kuma mahaifiyarsa ta ce yayi ma, Allah ya ce kar mu yi mu yi, wani kuma mahaifiyarsa ne ma ta masa nasiha ya ƙi, amma Allah wadare da mu. Ku tattara kuɗinsa ku bashi, tattara ku zo mu koma mu je mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ha'inci bai da albarka, bai da amfani, bai da kaza. Wannan shahid shine ko za a ha'ince ka, ka toshe ƙofar barna, kar ka barta ta bayyana, kar ka barta ta ci gaba. Gaskiya ita ce mai tserar da mutum, ƙarya ba ta tserar da mutum. Mu riƙe amana na tsakaninmu.